Danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
أعوذ بالله من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وبعد، أحييكم بخير التحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka domin gabatar muku da wato littafi mai albarka, wato Al-Tuhfatul Jambulawiyya, wanda Asaidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Allah ƙara mana kusanci da manzon Allah. A wannan littafi mai albarka muna hadisi na huɗu, insha Allah za mu ɗora daga kan na huɗu zuwa abin da ya sawwaka. الحديث الرابع عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. Hadisi na huɗu, an karbo hadisi daga Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu qal, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance, ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk inda kake, kai ma'aikacin gwamnati ne, kana ofis, ka ji tsoron Allah. Kai ɗan kasuwa ne, a gurin kasuwancinka ka ji tsoron Allah. Kai manomi ne, a wajen nomanka ka ji tsoron Allah. Kai makiyayi ne, a wajen kiwon kan nan ka ji tsoron Allah. Ma'ana dai duk wata harka da Allah ya ɗora ka a kai ita ce hanyar cin abincinka, to ka ji tsoron Allah a wannan gurin. Ka kiyaye duk abin da za ka yi, kasancewar Allah yana jinka kuma yana ganinka. Saboda haka ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Kar ka zamto ba ka cikin 'yan uwanka ko ba ka unguwar da aka san ka ko kuma garin da aka san ka, ka aikata abin da ka ga dama. To a duk inda kake, Allah subhanahu wata'ala yana tare da kai kuma yana jin ka kuma yana kallon ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni ta cewa mu ji tsoron Allah a duk inda muka kasance. Wattabi sayyi'atul hasanata tamhuha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mana ka bi kyawawan ayyukanka, ka bi munanan ayyukanka, wato ma'ana da kyakkyawa. Ma'ana duk lokacin da ka aikata mummunan aiki guda ɗaya, to ka yi ƙoƙarin aikata kyawawan ayyuka waɗanda za su shafe waɗannan munanan ayyukan da ka aikata. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Sannan ka ma'amalanci mutane, ma'ana ka yi ma'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Duk inda za ka yi mu'amala da mutane ya zamto za a yaba maka ne. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi ya gane cewa kai musulmi ne na ƙwarai, kai mumini ne, kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da hadisin nan yake kunshe da shi, wato umarni guda uku. Na farko, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance, ma'ana a gefen ibadanka ne, gefen harkar rayuwanka ne, gefen kasuwancinka ne. Domin idan baka ji tsoron Allah a duk inda kake ba, za ka iya lokacin sallah ya yi kana inda dan baka yi sallah ba, ba za a iya cewa ba ka yin sallah ba. To kaga amma in ka ji tsoron Allah a duk inda kake, in lokacin ibadan ka yayi, to za ka yi ƙoƙarin wato ka gabatar da wannan ibada. Sannan na biyu ya ce mana ka shafe munanan ayyukanka da kyawawa. Ma'ana ka riƙa ƙoƙarin aikata kyawawan ayyuka. A duk lokacin da ka zauna kai tunani, na yi kaza, Allah kuma ya hana kaza, to ka yi ƙoƙarin ka zo da wasu ayyukan wanda za su shafe waɗancan munanan ayyukan. Sannan kuma na uku, umarni da wannan hadisi yake da shi shine ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a, ta yadda duk wanda ka yi mu'amala da shi ba zai yi kuka da kai ya ce kai macuci ne ko kai azzalimi ne ko kuma yana kai ƙaranka wani guri ba. Duk wanda ya mu'amala da kai zai ce masha Allah. Wannan shine a taƙaice abin da wannan hadisi ya ƙunsa, umarni guda uku. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisi. Alhadis al-khamis, Hadisi na biyar, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nasu inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, rawahu Muslim. Hadisi na biyar, annabi sallallahu an karɓo wannan hadisi daga Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, da musulmai da kafirai da muminai da kowa da kowa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, lallai Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, ba kuma ya karɓan aiki sai aiki wanda yake tsarkakakke. Me ma'ana Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne kuma baya karɓan aiki sai tsarkakakke? Ma'ana duk wani aiki da zaka yi idan baka tsarkake zuciyarka ba, ka yi da ikhlasi da kyakkyawan niyya, to ko ka yi Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa ba. Ma'ana a ce ka yi aiki na lada, amma ka yi ne don ka nuna mutane cewa kai kana wannan aikin, ko kuma don mutane su san cewa ka iya, ko kuma don mutane su yaba maka a wannan abin da kai, su ce kai lallai wane muna jinjina maka. To duk irin wannan idan kai aikinka ya zama ba tsarkakakke ba, Allah ma subhanahu wata'ala ba zai karɓi wannan aikin ba. Sannan idan muka ɗauki kamar misalin kafirai, ga ayyuka nan suna yi kala-kala daban-daban, amma saboda babu tsarkin niyya, babu tsarkin nufi, Allah subhanahu wata'ala ba zai saurare su ba, ba kuma zai karɓi wannan aiki nasu ba. Wannan shine a taƙaice abin da wannan hadisi shi ma ya kunsa. Alhadisi sadis, hadisi na shida, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hadisi na shida, an karɓi wannan hadisi daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a duniya sujinil mu'min, duniya kurkuku ne na mumini. Kamar ya dole ne duniya ta zama kurkuku na mumini, saboda ga abubuwa nan na sha'awa an kewaye ta baki ɗaya, amma babu dama mumini ya taɓa kaza sai ji an ce haramun ne. Da abin da ka taɓa kaza sai ka ji an ce wannan abin haramun ne, wannan abin zai kai ka wuta. To yana so sai ga can an kange shi, can an tare shi, can an tare shi. To sai isa sai duniya ta zama mishi wato kurkuku, saboda ba a bashi daman yayi duk wani abu da ya ga dama ba. Dama kuma duk wanda aka ce yana cikin wato ma'ana kurkuku, to wannan sai iya abin da aka bashi umarni ne zai yi. Ma'ana bai isa ya fita ya tafi yawo duk inda ya ga dama, ya ci duk abin da yake so, ya yi duk abin da yake so ba, ba zai yiwu ba. Hasali ma za ka ga 'yan uwansa ma idan sun so su gan shi, idan ba a ba da dama ba dole haka za su koma ba za su gan shi ba, saboda ba shi da ikon kansa. To haka mumini yake a duniya, babu wani abu da ya isa da ra'ayin kansa ya ce ni kaza nake so na yi, ya yi wannan abun, saboda zai iya abin ya saba wa wato shari'a. Duk kuma abin da ya saba wa shari'a to a kange yake, wato ma'ana mumini ba shi da daman ya aikata wannan abin, sai a ce mishi wannan abin haramun ne. To wannan shine sa aljanna wato ma'ana duniya ta zama kurkuku ga mumini. Wa jannatul kafir, ita kuma aljanna duniya sai ta zama aljanna ga kafiri. Saboda me ta zama aljanna ga kafiri? Saboda duk abubuwan da ya gani na sha'awa, duk abin da ya ga dama kawai zai yi, ba shi da wani abu da aka kange shi, duk abin da ya ga dama zai aikata ne kanshi tsaye, baya tunanin cewa akwai wanda zai zo ya yi mishi uquba, baya tunanin cewa Allah ya hana kaza, Allah ya hana, to dama bai ma yadda da Allah ba, barantana ya yadda da cewa Allah ya hana kaza, ya hana kaza. Saboda haka aljanna duniya sai ta zama aljanna wato ga kafiri. Ma'ana duk yadda yake so ya ji daɗin shi, duk yadda ya ga dama babu mai hana shi, sai dai idan ya koma ya gamu da Allah, daga nan zai gane cewa abin da yake yi wato kuskure ne. A lokaci yayi, na ga ana ɗaga mini lokaci, a nan za mu dakata insha Allahu. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za ku ji mu ɗauke da wani sabon Shiri na wannan littafi mai albarka wannan Asadi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana kusanci da annabin rahma, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Subscribe mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.